Duka Biyu.
Komai naka zai zama mallaki na.
Sam ni fa ban yadda ba.
Da alama kin manta kowaye ni ko?
Baka yarda da ni ba kenan.
Sai kuma gashi na gane. Kuɗin mu suke so.
To ai dama abin haka yake dogo.
To tunanin ɗaya ne ke.
Treacherous, dangerous, mourns, sadness and utmost sorrow. Duka Biyu.
Wai ake ciki ne?
Ku saki wannan yarinya.
Kamar ya muske ta.
Akan me za mu kwance ta?
Ku sake ta mana.
Duk kuɗin da yake karɓa na mara lafiyar kare da yake karɓa ke da su. Ni za ki raina wayo?
Komai ya kammala.
Komai ya kammala?
Wannan magana da na ga maka tabbas gaskiya ce.
Ya sauri ki haɗa kayan ki. Ya sauri.
Duka Biyu.
To ai kuma wana.
Wannan wace ce kuma?
Wannan mata ta ce. Beautiful. Ina so ki guji abin da bana so.
Ina son ki yarda da abin da na gaya miki.
Kuma ki yi abin da nake so.
Na san zaki mamaki, amma baya buƙatan bayani.
Gobe yanzu zan watso ki daga cikin gidan mijinki.
Duka Biyu.
Amma kai iyayenka sun yi asaran haihuwa, kuma daga ganin ka gujewa iyayenka kai.
Daga lokacin da ji na tsane ka.
Don haka ka koma ka nemi gafaran iyayenka.
To menene hikimar yin haka?
Na san kana son kuɗi sosai.
Ban gane ba.
Idan har zaka iya biya na kuɗaɗe masu tsoka, to kowane irin aiki ne zan maka.
Amma da zaka yi shawara ta da ka ƙyale ta.
To ai kowane tsari da kake gani sanya mutum ake a cikinsa.
Yanzu ba za ta taɓa ƙara baka kuɗi ba.
Ƙarya take, dole ta kawo.
Ina sauraron ka.
Kada ka taɓa zargina.
To ya zan yi tunda na kamu da santa?
Sai dai kuma ka manta da cewa Zubaida gwanjona ce.
Kai! Kada ka tunzura ni yanzu ka sa na gaya maka yadda mahaifinka ya auri babarka da yadda aka same ka. Lokacin da ruwan sama yake zuba, wanke dattin duniya yake yi da irin kumunkare, yayin da kuma istighfari da kyawawan ayyuka suke goge dukkan zunubai da munanan ayyuka. Haka kuma aure yake goge dukkan wata ƙazantar bariki. Ta nan kaɗai zaka gane cewa na maka duka biyu.
Duka Biyu. Wannan ƙayataccen shiri namu zai riƙa zo muku a tagwayen tashoshinmu Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, a inda za mu riƙa kawo muku shi duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Ke yanzu ina za mu fara kai? Kasuwa mana.
Ai yau ba ranar cin kasuwar mu ba ne ba, ya kamata mu je dandali ko?
Saboda ki ga Nasir?
Waye kuma Nasir?
Wani ne wanda take so kuma babanmu baya son shi.
Dan Allah ki mana shiru, tambayar ki akai.
Allah sarki, shi irin ciwon mu ɗaya. Ke mu je koma ina ne?
Kaga inda muka zo ɗin nan? Ina jin yanzu za ka iya ganin su Sajida sun ƙara su wajen A to a nan dandalin wajen haɗuwa.
su ma. Ah, ana ake haɗuwa dama.
Mutane nan duk suna nishaɗin su kuwa.
Wannan naku fa yayi kyau fa.
Sosai.
Ya ƙayatu. Wannan ko a birni ka samu nan ai ai.
Tsaya tsaya. Ka ga su can. Ka ga can.
Wannan
Ta tsakiyar can.
Ya cika ba. Ga Nasir ɗin can.
Kada tafiya da nan.
Wani ne Nasir ɗin daga cikinsu? Wancan gidan su. Kai, tabarkalla. Allah ki makale.
Mu ƙarasa, mu ƙarasa gaba.
Kai!
Alhamdulillah. Sannan yawa. Wasu da wa'annan ‘yan uwana ne ko baƙi ne. Shi ne to na gabatar da su a wajen ku. Wannan sunansa Baba. Wannan kuma sunansa Badaru. Badaru?
Yayan mu sannu ko?
Sannu yayan mu. Na gajiya. Ya gida?
Mun same ku lafiya.
Ina muku marhaba da zuwa. Kuma ga baƙuwar mu tare suke da yayar mu Rahina, ƙanwar mijinta, sunanta Zina.
Sannu da zuwa ko?
Sannu da zuwa. Kun zo lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
To, mu bari mu ba ku guri.
To.
Bari mu kai sai ka baro musu wajen.
To, mun gode yayan.
Jamila, in ba su guri.
A ga suna san da zuwa.
Sannu.
Sima, kin san menene? Ina tausayin Sajida. Bana tunanin Sajida za ta iya rayuwa in ba tare da Nasir ba.
Duka masu soyayya
Tausayi ne.
Gaskiya ne.
Ni ma lokacin da na kamu da son wanda ban taɓa ganin shi ba.
Gaskiya ne.
Kaga ina son yin waya da Suhaima, amma cajin waya ta yi ƙasa.
To ka bari man ka samu cajin, ba sai ka kira ta ba.
Kai, ina. Ya za na bar abin yana so samun zuciyata? Ai gara in kira ta na ji muryar ta koya ne. Ina ganin zai fi.
Je ka kira ta.
Haba, amma da kana yi maka ɗora na kan wani system na daban.
Kin ga Ubaida yana kira na.
Okay, to shi ke.
Ranka ya daɗe. Ina cikin tunaninka sai ga kiranka.
Kin ga na kasa haƙura ne. Shi yasa na ce bari na kira ki.
Ubaida, yaushe mafarki na zai zama gaskiya? Na ganka da idona.
Na fi ki son kusanto da wannan ranar. Dan a yanzu yanda nake ji na, ji nake kamar gani gaki.
Da ka san yadda nake ji, da baka faɗi haka ba. Hello? Hello?
Ina, batirin ya ƙare.
Ai na gaya maka. Ɗan wata dala za mu samu batirin Nokia.
Wallahi ba waya a hannuna.
Okay. Amma na ga waccan 'yar uwar ta, na ga kamar Nokia ce hannunta, ka je ko za ka samu.
Allah sanu ko? Da Allah idan ba za ki damu ba. Aron batirin Nokia nake so ki bani. Don na kamar Nokia ce a hannunki.
Za ka jima ne? Don ma kaina jira nake.
Na ba zan jima ba.
Hankalinka ya kwanta, ka gama yin
Na ma sa na buga ko ban samu.
Ita ko network ko yana
Ba mamaki.
Kada ta mu ce sai an.
Wannan saƙo ne mai daɗi daga gurin wani ɗan leƙen asiri wanda yake daga ƙauyen Kwari da Baka.
Takarda daga ɗan leƙen asiri zuwa ga Barde. Ina so ka sani a yanzu su Goje ba sa tare da Baba Uzairu. Domin wani ɗansa ya zo daga birni kuma ya dakatar da su, ya ce shi kaɗai zai iya kare shi. Don haka ina ganin wannan wata babbar dama ce a gare ku da za ku iya cin masa domin ku gama da shi a yanzu.
Barde! Lallai wannan dama ce da za mu iya shiga mu gama da shi.
Haba, Barde, karfa ku manta. Muna cikin watan da ba a faɗace-faɗace.
Kai!
Idan
Ka ƙara samun baki a cikin al'amarina, sai na salwantar da rayuwarka. Babu wata ƙa'ida da ba zan karya ta ba. Ni Barde, ba wata ƙa'ida da ba zan karya ta ba ko ta waye, domin na halaka Uzair da iyalansa. Mazaje sama.
Eh, wannan ma dama ce. Idan ka gama da shi, sai ka bi yaran shi ɗaya bayan ɗaya ka shafe su. Kaga idan ka gama da su, babu sauran wani namiji a garin Kuri da Baka.
To amma fa idan kuka yi haka, ka san kun karya alkawari, kun karya doka, tunda wannan wata ne na zaman lafiya.
Idan har maza suna aikinsu, mata suna sa musu baki, me za a kira su kenan, mazaje? Ke! Idan har muna abu kina sa musu baki, wannan da ke kuma cikin
Lallai muna cikin yanayi, muna cikin ɗarɗarɗar, don ku za su iya kawo mana hari cikin kowane irin lokaci.
Baba, so nake ka bani iko yanzu. Zan haɗa mutane na mu shiga. Nan zan kawo maka gawarsu. Kuma ba zan bar kowa a garinsa ba.
Kai, duk wanda zai kai sumame irin wannan sai ya yi ba shiri, kuma sai ya tsaya ya yi nazari. Don haka ina son ka kwantar da hankalinka kamar nan da kwana 2.
Amma baba, kwana 2 ya yi yawa. Idan kuma ya da yaran nasa fa?
Kafin ka afka.
Baba, wai me yasa ba za ka amince da soyayyar da take tsakanin Sajida da Nasir ba?
Ba wai dan ina kin soyayyar su don ra'ayin kaina bane, sai dai dan akwai wani abin ki a ciki.
Lallai kai mahaifinmu ne, amma ka ba mu dama mu yi maka magana wanda akwai wani abin da muka hango wanda kai baka hango shi ba.
Da kin san abin da nake gudu dangane da iyayensa, da kin gane abin da nake faɗa.
Baba, idan aka ce abin da ya wuce za a dinga kallo, to da kowa bai yi rayuwa mai daɗi ba. Da yawan mutane suna aikata laifi, amma idan sun tuba, menene namu a ciki? Tunda mu dai ba mu da ikon rubuta lada ko alhaki. Wuta ko aljanna ai na Allah ne. Kuma shi ya faɗa, ku laifi ku tuba, kuma zan yafe muku. Kuma babu wata rai da za ta ɗauke wa wata rai abin da ta aikata. Kuma kowane mutum za a tuhume shi cikin aikinsa ne. Baba, tunda ba Nasir ba na aikata wannan laifi ba, don Allah a yafe masa.
Lallai maganganun ku suna da fa'ida, amma me zai sa ba za ku bani lokacin da zan yi tunani ba? To, sai dai kuma a yanzu za ta iya ci gaba da tsayuwa da shi.
Ranke daɗe.
Tare da naka. Jiya kuma muna waya sai na daina jin ka. Nake ta kiranka na kasa samun ka.
Kin ga batir ina ne ɗauki. Na yi ƙoƙarin na ƙara kiranki. Lokacin da na samu wani batirin, sai kuma ban same ki ba.
Gaskiya ne, lokacin.
Me yake faruwa kuma?
Ki haƙuri, ina cikin farin ciki ne.
Ba damuwa, na san cewa komai na iya faruwa. Ba da waya nema ina cikin uzuri.
Ina nan ƙofar gida. Ina ta faman waya kawai sai na ji kuma ta katse.
Ina jin sabis ne.
Galaba ana samu ko a
Galaba.
Dama an ce muku dabbobi ne. Na yi ƙoƙarin tserar da ku daga azabata, ashe kwanan ku ya ƙare.
Kai Garba Gaba!
Rage sautinka, in ba haka ba ko motsi ma ba za ka yi. Ka san da wanda ake magana ko ba Karba Gaba ne sunanka ba, ƙaramin mutum da siffan manya wanda ya ɗauki rayukan mutane kamar ran kiyashi. To gana a gabanka, zan kashe ka kamar yadda na kashe ɗanka. In ka isa ka tsere.
Ƙarya kake yi! Ni ne daidai da kai ba ma.
A Basarakiya TV ne kadai za ku ringa kallon sabon fim ɗinmu mai suna Galaba. Galaba sabon series ne da zai riƙa zo muku duk ranar Laraba ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing domin kallon sabon shirye-shiryenmu. Galaba, Galaba.
Iyawa ce, nasara ta ce. Masoya na yawan haifar da tangarɗa, amana da nauyin shakuwa suna da so ya farrake.
Ruhin Masoya, cakwakiyar 'yar makaranta akan soyayya, duk a cikin shirin Ruhin Masoya.
Abin da nake so ki gane ke.
Ka kwantar da hankalinka. Da sannu a hankali zan gane.
Ruhin masoya, mallakar kai da kaya, masu koyo su koya har a tuna baya.
Ruhin Masoya.
Ina kika makale haka?
Kullum tunaninka nake yi. Bana iya bacci in ban ganka ba, ban san ko me yasa ba.
Haka ne Zinatu, amma kin san shi makaho bai san ana ganin sa ba har sai an zungure shi ko?
Mu gode ma Allah da bai yi jaki da ƙaho ba. Me aka yi aka Zinatu da Samira da zaki sa su a cikin zuciyarki?
Maci na ruhin masoya sai an yi gayya, yaɗuwar su da babu kuma babu laya.
So uku kenan. Kina tsare ni, kina son ki magana ba kya cewa komai.
Ba komai, kawai dai na tsaya za mu gaisa da kai ne.
Kaga, shi fa Samir na fuskance shi. Wallahi ba karatu ne a gabansa ba.
A haka kan ɗaya. Ai ba ma iya shi ba. Laifin yarinyar ne.
To kin shiga tarihi na. Wannan na gode din da mata suka gaya mun ita ce ta uku. Na ɗau mari ya fi 40. Yau na samu yabo na farko da mace ta ce min ta gode maimakon in samu tafi. Kuma ni kaina ina nan zan jibgo wani kwaɓe ɗan award. Girmansa ya kai 50 lita ɗin jarkar ruwa da ƙyar zan ɗauko shinkafa miki. Ya ina yaban ki sallah za ki kasa alwala.
Ta ina aka biyo, ta ina za a ƙare, zagaye ne ko kuma salo ne, duk a cikin shirin Ruhin Masoya. Domin kallon wannan ƙayataccen shiri sai ku biyo mu a cikin tashar tamu Ruhin Masoya TV, inda za mu riƙa kawo muku wannan shiri duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Ruhin Masoya.